A kan shi Allah ya saukar da wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'a an yutu ulul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Wata rana an yi waki'a mai sanani, wani daga cikin gidan Sayyidina Bakar danginsa ne, mutumin ainihin jininsa ne, a gidan Sayyidina Bakar yake rayuwa, cin shi da shan shi, ya sa baki aka ɓaci matan Annabi Muhammad Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sayyidina Bakar bai ce komai ba, sai da ayan bara'a ta sauka, sai ya ce to Mistau, kwashe kayan ka kai naka ka bar gidan nan. Tun da magana ta zo na bata iyalin manzon Allah kuma har da bakin ka ciki, kuma yau Allah ya saukar da aya ya ce maganan karya ne, to ni ma na sallame ka daga yau, wallahi da tsakanina da kai ba kobo ba sisi ba kanu ba. Allah da zai saukar da aya ya ladabtar da Abubakar bai kira shi da sunan shi ba, ya ce la ya'tali ulil fadli, kamar kai ne kace your excellency. Masu girma da daraja kada su rantse cewa ba za su yi alheri zuwa ga danginsu talakawa waɗanda yake kuma muhajirai ba, kas su yi haka. Allah ya kira Abubakar da ulul fadli, masu girma masu daraja. Wannan Qur'ani ne, Suratul Nur, yutla ila yawmil qiyamah. A tsakanin Abubakar ne Allah ya saukar da fa'amma man ata wattaka wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Dukkan mutumin da ya bayar, ya ji tsoron Allah, ya gaskata da sakayyan Allah a kiyama a aljanna, Allah ya ce za mu sauwake mishi hanya mai sauƙi zuwa ga aljannan nan. Akan Abubakar Allah ya saukar da wannan aya. Awa Abubakar ne Allah ya saukar da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaha wajhi rabbih wa la sawfa yarda. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, ka gaya wa mutumin nan da yake ba da dukiyansa, wanda yake fidda zakka, yake ba da hakkin Allah, baya yi don wani ya gode masa ko wani na da wata ni'iman da yake kwadan samun wannan abu, yana yi ne don neman yardar Allah madauki sarki. Gaya masa da sannu sai Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi, har shi ya ce Allah ya isa, na gode. Sai Ubangiji ya yarda da Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Haka hadisan Annabi Muhammad sun sauko masu tarin yawa suka yi bayanin falalan wannan sahabi. Shine farkon wanda aka fara bashi bushara cewa Abubakar kana cikin aljanna, ba wani magana kuma. Yana daga cikin alu badari, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'alla Allah ittalaha ala ali badarin wa kana imalu ma shitum fa inni kad kafartu lakum. Allah ya kira mutanen da suka yi yaƙin Badar tare da Annabi Muhammad. Ya ce daga yau abin da kuka ga dama ko menene ku je ku yi, ni Allah na yafe muku. Abubakar shine na biyun Annabi Muhammad a Badar. Abubakar ne Siddiq radiyallahu ta'ala anhu shine wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi da zai yiwu in kama wani badadayi masoyi kud da kud a cikin zuciyana, to da Abubakar zan kama. Sai dai cewa ni Annabi Muhammadu zuciyana ba kowa sai Allah, shi yasa wantaka ta musulunci da kuma soyayya. Shine wanda Annabi ya ce a kulle kofan kowa da yake shigowa ta masallaci illa babu Ababakar, sai dai ƙofar Sayyidina Abubakar wannan kawai ku bashi. Shine wata rana wani abu ya faru tsakanin shi da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, da suka je wurin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saurari ma mai Umar yake son ya gaya wai ba, cewa yayi shin wai ba ku bar mini abokina, ji Annabi Muhammad. Ku ƙyale mini abokina fa ina muku kashedi, in ji Annabi Muhammad. Allah tariku li sahibai, ya ce Allah ya aiko ni, fakultum kazabta fakala saddakta. Da Allah ya aiko ni, kai Umaru kana cikin wanda suka ce ƙarya nake yi, Abubakar kawai ne ce gaskiyanka Muhammadu Rasulullah. Saboda shi ku ƙyale mini sahabi na, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya taimaki manzon Allah da duk abin da yake da shi na dukiyar shi. Allah ya fifita Abubakar da samun wata daraja, shine wanda ya ‘yanta shugabanmu Bilal ibn Rabaha, wanda yake shine wada mu'azzin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ‘yanta shi. Umarul Faruk yana cewa sayyiduna a ataka sayyidana, shugabanmu Abubakar shi ya ‘yanta shugabanmu Bilal, in ji Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu.
Shine wata rana manzo Allah yana neman taimako, sai kawo dukiyar shi duka ya zo ya ajiye gaban Annabi Muhammad, da riguna da takalmi da kowane irin abin da yake da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ka bar wa iyalinka? Ya ce, na bar musu Allah, na bar musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya isa in gaya muku wane ne Abubakar. Watakila kun san me yasa maudu'i yau ya zama wane ne Abubakar. Allah Allah, bayin Allah, mutane ne, tilka ummatun kad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك واغفر لنا في الآخرة والأولى. Akwai yar uwan mu ta rasu daga gida, Allah kai mu ranar Lahadi bayan la'asar za mu yi addu'an ta nan. Muna roƙon Allah bisa kan wannan mimbari, Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah sa ta huta. Wa take babba ga Abdul Nasir namu da muka sani na da dogo, Allah ya sa ta huta. Ubangiji Allah ya karɓe ta da rahma, abin da ta bari Allah musu albarka. Mu kuma da musiba ya shafi, Allah ya ba mu haƙuri. Sauran duk abin da muka saba roka na alheri Allah ya sani, Allah ya ba mu. Na sharri kuma ya tunkuɗe mana. Bukatun mu Allah ya biya, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin.